To Fatima dai ta samu ciki.
No. No. No, ba zai yi ba.
Eh, Allah na gode maka.
Ban taɓa ganin ka irin wannan yanayin ba. Daga fa lokacin da kuka samu albishir ɗin samun ƙaruwa. Daga lokacin fa shikenan ka ɗauke ƙafa. Ahmed, ko dai haihuwa ce baka so?
So nike in gyara rayuwar Fatima, amma kika butulce mini, kika doke ta kika kai can kika ba wani bare.
Ka fita hanyar yata.
Wallahi ba ni zama nan. Gurin grandma na zan tafi, duk sun ba fahimta ne.
Ko ina ne je.
Neɗɗaku je mi ɗon no jogi, mi ɗon no sigi ngam sobiraaku ɗo, mi ɗo itta ɗum mi resa sera, sey nde semtata en haɓɓata min be maɗa.
Kin cuce ni wallahi. Yanzu Alhaji Masaudu ya zan yi da shi, dan Allah dan Annabi?
Alhaji Masaudu? Waye Alhaji Masaudu?
Cikin ya zube ne?
Ok, dama kin san da batun zubar da cikin kenan.
Ahmad, me yake faruwa?
What exactly do you want?
Baka fahimci abin a daidai bane, kuma wannan magana da kake ni ban fahimce ka ba.
Na rantse da zatin Allah, idan wani abu ya faru da Fatima ko abin da yake cikin ta, wallahi ba za ta yi miki da kyau ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fatima! A ba mu amana yarinya saboda Allah da Annabi, bai zan ce wa iyayenta.
Wallahi ba zan iya rayuwa ga wannan abin bakin cikin ba. Kuma man kashe kaina kawai ina ga shi zai fi mun sauƙi kawai.